A cikin waɗansu rahotanni na baya-bayan nan, ƙasar Iran ta fidda wani sabon gargaɗi inda ta bayyana cewa akwai yiwuwar dawowar sabbin hare-hare kuma cikin tsananin ƙarfi muddin aka saɓa wannan yarjejeniya wadda ta kasance za ta ƙare a wannan rana. Arewa Presenter Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan rana. Mu je zuwa ga rahoton kai tsaye. Da safiyar wannan rana ne da shugaban sashen shari'a na ƙasar ya fidda wani ƙarƙarfan gargaɗi akan yiwuwar dawowar hare-hare masu tsanani muddin abin da aka kira ƙarewar yarjejeniyar tsagaita wuta ta dawo da waɗansu sabbin ɗaukan matakai daga ɓangaren Amurka. Shugaban ɓangaren shari'a na ƙasar ya bayyana cewa akwai yiwuwar dawowar hare-hare ko masu ƙarfi daga ɓangaren makiya, saboda haka ya kamata dukkanin hukumomi da kuma sassa na ƙasar su kasance a cikin matuƙar shirin mai da martani ga dukkanin abin da ka iya faruwa a wannan lokaci. A cewarsa, duk da cewar an ɗan samu lafawar waɗansu abubuwa da ke faruwa a halin yanzu, akwai yiwuwar dawowar waɗannan al'amura, inda ya bayyana cewa barazanar da ke gudana daga maƙiyan ƙasar Iran har yanzu ba ta lafa ba, face da ta ɗan dakata ne kawai, inda ya bayyana cewa wajibi ne ƙasar ta kasance a cikin matuƙar shiri kuma a ankare domin mai da martanin dukkan abin da ka iya faruwa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Wannan gargaɗi nasa yana zuwa ne a lokacin da yankin ke cikin matuƙar tashin hankali yayin da ake fargabar sake ɓarkewar wani sabon rikici muddin ba a cimma matsaya wadda ta kasance tabbatacciya ba. A cikin wani rahoto daban mai alaƙa da wannan, dakarun rundunar tsakiya ta Khatam al-Anbiya na cikin gidan ƙasar Iran sun fidda sanarwar cewa dakarun rundunar ƙasar Iran suna matuƙar shirye cikin tsananin shirin mai da martani ga abin da ta kira yunƙurin gabatar da waɗansu al'amura daga makiya. A cikin sanarwar wadda aka watsa a babban gidan talabijin ɗin ƙasar Iran, rundunar ta bayyana cewa tana shirye tsaf kuma tana mai ci gaba da sa ido akan dukkanin wani motsi daga abokanan gaba wanda zai iya samo asali a wannan lokaci. Jami'an rundunar sun jaddada cewa idan aka gaza cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ko kuma aka gaza cimma dukkanin yarjejeniyoyi da kuma ƙudure-ƙuduren da aka sa wa hannu tun a fari, to jami'an rundunar suna shirye cikin matuƙar shiri domin mai da martani don tabbatar da cewa sun kare muradun ƙasa. Masu lura da al'amuran tsaro dai a wannan yanki sun bayyana wannan gargaɗi a matsayin wani abu da ke nufin ƙasar Iran tana shirye domin mai da martani ga dukkanin wani al'amari ko wani ɓangare da zai karya wannan ƙudurin tsagaita wuta wanda aka bayyana cewa yana gudana kuma zai kawo ƙarshe a wannan rana. A cikin waɗansu rahotannin daban, ƙasar Iran ta fito tare da ƙaryata rahotannin cewa ta aike da jakadunta domin fara gabatar da tattaunawa da ke gudana a ƙasar Pakistan tsakanin ƙasar da ƙasar Amurka domin samun ɗorewar tattaunawar tsagaita wuta. A cikin wani rahoto na baya-bayan nan da aka fitar, gidan talabijin ɗin ƙasar Iran ya bayyana cewa tare da musantawa babu wata tawaga wadda ƙasar ta aike domin zuwa ƙasar Pakistan domin ci gaba da wannan tattaunawa, inda aka bayyana dukkanin labaran da ke yawo a matsayin labarai ne marasa tushe. Waɗannan bayanai suna zuwa ne bayan samun wata jita-jita da kafofin sada zumunta inda aka bayyana cewa an tura wata tawaga zuwa ƙasar Pakistan, kuma wannan shiri yana ƙarƙashin shirin tattaunawa da kuma tsagaita wuta da ake yunƙurin gabatarwa tsakanin ƙasar da ƙasar Amurka.